Ko da yake ba ruwana, amma fa ni zan so na ɗanɗani wannan Hajiya babban na saurayin nan, dan da gani zai yi daɗi kuma ya iya ci, amma sai dai ni ya aure ni, dan kin san ni iskanci bana ba wa maza jikina, dan na fi son na adana wa mijina jikina. Amma bari na je na sha kofin nan kar ya huce, zuwa gobe za mu ƙarasa magana. Bata jira me za ta je ba ta juya ta bar wajen ta koma bedroom ɗinta. Da kallo Hajiya Sadiya ta bi bayanta da shi. Kannan ta miƙe cikin sanyin jiki ta tattara yanata yanata ta wuce bedroom ɗinta. Tana shiga bedroom ɗin, kayan jikinta ta rage ta shiga toilet ta watsa ruwa, don wani irin zufa take ji har cikinta. Cikin ikon Allah da ta samu ta yi wanka da ruwan sanyi ta ji zafin ya ragu sosai. Fitowa ta yi sanye da rigar wanka, komai bata shafa ba ballantana ta cire rigar wankan. A haka ta hau gado ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba wayarta ta fara ringing. Ja wayar ta yi ta duba mai kiran. Sunan Zara ne ta gani na yawo a saman screen ɗin wayar, kamar ta ɗaga kamar kar ta ɗaga. A taƙaice dai sai da wayar ta kusan tsinkewa sannan ta ɗaga. Can cikin wayar kuwa Zara ce ta sauke ajiyar zuciya lokacin da mom ɗinta ta ɗaga wayan ba tare da gaishe ta ba ta fara magana. "Mom, akwai matsala. Dan Allah ki sake haɗa min wannan maganin da kika haɗa min sanda aka kusa bikina. Allah na ji daɗin sa sosai, gashi yanzu ya ƙare. Habibi ya rage kusanta ta sosai, dan sai ne kwana 5 ko sati bai neme ni ba. Wannan ɗin ma sai na neme sa yake bani haƙƙina. Amma shi ya daina nema na. Please mom, ki taimaka ki sake haɗa min wani." Zara ta ƙara magana cikin damuwa. Numfashi mom ɗinta ta ja kafin ta buɗe baki cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri Zara. Wallahi shi wannan malamin aikin nasa na amare ne kawai. Dan amare kaɗai yake wa aiki, da kin shiga gidan miji aka yi abin shi kenan. Ni ma da aka kusa bikina da daɗin naku wata ƙawata ta haɗa ni da shi ya min aiki. Bayan mun yi aure da wata 3 na fahimci maganin ya ƙare, daɗin ki ya rage kusanta ta, shine na koma da niyyar sake karɓan wani haɗi. Zuwa na yake sanar min da shi ai amare kaɗai yake yi ma wannan haɗin. Da an shiga ciki shi kenan, daga haka babu abin da zai ce miki da ya wuce in ce ki yi haƙuri, ki nemi maganin ni'ima ki haɗa ki gwada sha, ko Allah zai sa ni'iman ki ya dawo. Dan da wuya ya dawo kam, saboda in an yi aiki da maganin malamin ya ƙare, ko me mace za ta sha ba zai taɓa dawo mata da ni'imanta na halitta ba, sai dai ta rabu da mijin ta auri wani." "Wayyo Allah, na shiga uku ne Zara, gaskiya mun baki kyauta min ba. Ni wallahi da kin sani kin bari na je masa a haka. Ai ko ba komi ina da nawa ni'iman tunda ni budurwa ce, ga su yanzu kin jawo min." Zara ta ƙare magana haɗe da katse kiran. Kwanciya ta saman gado ta fashe da kuka. Cikin kuka take faɗin, "Shi kenan mom, kin cuce ni, kin raba ni da ainihin daɗi na na halitta. Wallahi ina son Habibi na sosai. Bana son rabuwa da shi, kuma bana son yi min kishiya saboda nan ni kaɗai aka halicce shi."
Ajiye wayar ta yi haɗe da kwanciya saman gado, hawaye na siraro mata daga saman kuncinta. Ki yi haƙuri Zara, kin yi gaskiya, da na sani na nema miki normal maganin mata kin sha. Tunda ni ma ba don komi ya sa daɗin ki baya jin daɗi na yanzu ba sai don wannan maganin da na sha a baya. Yanzu in har kina son namiji ji daɗin ki, dole ki rabu da Samir ki nemi wani ki aura. Dan haka ni ma zan rabu da daɗin ki na nemi wani na aura dan jin daɗi na. Haka ni ma zan ji daɗin sa sosai tunda haɗin da ake min nashi ne. Shi sa yanzu in na yi da Ibrahim nake jin daɗi sosai, shi ma ba laifi yana jin daɗi na. A haka mom ta dinga magana ita kaɗai a bedroom ɗinta. Yanayin yadda take sambatu kaɗai zai tabbatar da mutum ta yi nadamar karɓar wannan maganin na wajen malamin nan. Tunowa da kuɗin da ta ce za ta tura ma Cucu ne ya sa ta jawo wayarta kannan ta shiga cikin bankin ta, ta saka account number Cucu ta tura mata kuɗin.
Bayan ta gama tura mata ta ajiye wayar ta koma ta kwanta. Tana nan zaune tana hira da Na'ima da ta kira ta tun ɗazu, tana ba ta labarin yadda suka yi da Hajiya Sadiya, sai Sadiya suke. Suna cikin hira ta ji saƙo ya shigo cikin wayarta. Tana dubawa ta ga kuɗi ne. Wani irin ihun murna ta kurma haɗe da cewa, "Wallahi ta sako min kuɗi. Oh, sai ni shegiya Cucu, kina nufin ta turo kuɗi sosai ma? Bari na nuna miki," ta faɗi haɗe da nuna wa Na'ima kuɗin. "Yes, mun zama masu kuɗi." Dariya Cucu ta saki haɗe da, "Haba dai, wani irin masu kuɗi tukunna dai Na'ima?" "Allah mai Cucu, sosai ma kuwa, ke dai ki zuba ido ki gani. Daga yau mun zama lashe money. Bari na tura miki miliyan 5 ɗinki." Dariya Na'ima ta yi kafin ta ce, "To, an tayo min su Hajiya Cucu." Murmushi Cucu ta yi haɗe da girgiza kai kannan ta ɗan dandanna wayar kaɗan. Bayan ta gama ta ɗago ta kalli Na'ima ta ce, "Duba, na tura miki." Duba wayar Na'ima ta yi kannan ta ɗaga cikin fara'a ta kalli Cucu ta, "Yes, thank you so much. Never mind dear," Cucu ta faɗi. Canza hira suka yi zuwa wata hira daban. Kano. Bayan Dija ta siyo maganin motsa sha'awa ta kawo ma Zara, shaf shaf ta wuce gidan don ba ta son Samir ya dawo ya same ta.
Bayan ya dawo ta tarbe shi ta haɗa mai ruwan wanka ya shiga. Ita kuma ta fita ta wuce dining, maganin ta saka cikin aljihun rigarta ta fito da shi, ta ɓalli guda biyu, ta buɗe murfin jug ɗin ta jefa maganin a ciki. Kannan ta juya da sauri ta koma bedroom ta shiga ta nemi waje ta zauna gefen gado tana jiran ya fito. Bayan ya fito daga wanka, shirya ya cikin farar jallabiya ya saka gajeren wando a ciki. Kannan ta miƙe ta kama hannunsa suka wuce dining table. Kujera ta ja mai ya zauna, kannan ta zuba mai abinci, ta ja kujera ta zauna gefensa, ta ɗauki spoon ta ɗebi abinci za ta saka mai a baki. Girgiza kai ya haɗe da karɓan spoon ɗin. Kannan ya ja plate ɗin gabansa ya fara ci da kansa. Bata damu ba don ya saba mata haka. Abinci ya soma ci, bai bar abincin ba sai da ya tabbatar ya ƙoshi, sannan ya tura plate ɗin gefe ya ɗauki lemun da ta zuba mai a glass cup ya fara sha. Da ya kafa cup ɗin lemun a bakinsa bai sauke ba sai da ya shanye tas, sannan ya ajiye kofi ya ɗauki tissue ya goge bakinsa ya miƙe ya koma falo. Ita ma miƙewa ta yi ta bi bayansa, kallo ta kunna musu suka zauna suka fara kallo. Kanta ta kawo da niyan kwanciya saman cinyarsa sai ya kalle ta cikin haɗa fuska ya ce, "Haba Zara, ki zauna haka mana please, ƙafafuna sun gaji, ciwo suke min." "Ok, bari na danna maka," ta faɗi tana ɗaura hannuwanta saman ƙafarsa. Saurin dakatar da ita ya yi hanyar cewa, "No, bar shi, na hutashe ki." "Ok, shi kenan, bari na tafi bedroom tunda takura maka na yi," ta faɗi kannan ta yunƙura ta miƙe. Da ta tashi miƙewa ta kawo hannunta da gangan ta taɓa Hajiya babbansa, numfashi ya ja. Ita ko Zara ji ta yi kamar bata san me ta yi ba, don kuwa tana gama taɓa ta juya ta wuce bedroom. Da kallo ya bi bayanta da shi har ta shige bedroom ɗin. Hannu ya sa ya shafa Hajiya babbarsa da ta miƙe kamar bai taɓa cin abinci ba. Ganin sai kwantar da ita yake da hannunsa amma ta ƙi kwanciya ya sa shi ɗaukar remote ya kashe TV kannan ya bi ta bedroom ɗin. Zara kuwa kasancewa ta san ba zai iya haƙura ba dole sai ya bi ta yasa da ta shiga bedroom ɗin ta buɗe komi nata ta hau kan gado ta buɗe ƙafafuwa tana jiran sa ya zo a fara harka. Yana shigowa idanunsa suka sauka cikin gidan daɗinta. Wani irin lashe leɓe da cire jallabiya da gajeren wando kannan ya nufi gado. Kasancewa a buƙace yake sosai yasa yana zuwa ya saita Hajiya babbarsa cikin gidan daɗinta. Zara abin nema ya samu. Tana jin Hajiya babba a cikin gidan daɗinta saki wani irin nishi mai daɗi. "I miss you so much." Shi kanshi Samir bai san me take cewa ba. Dan yana yin ne kawai amma babu wani daɗin da yake ji. Kuma ba zai iya haƙura ba saboda sha'awar da yake ji. Samir kam ba in ba mm. Wasa-wasa har sai da ya kusan awa 2 amma Samir bai kawo ba. Zara ta fara gajiya, gidan daɗinta ya fara mata zafi. Dan maganin da ta saka mishi a lemu yana da ƙarfi sosai. Ƙoƙarin ƙwace kanta take amma ta kasa. Da ƙyar ta yi nasarar ƙwace kanta ta sauka daga saman gado da niyan guduwa sai ya sake cafko ta ya danna mata. A taƙaice dai sai da ya kusan awa 3:30 ya nufi toilet hannunsa ɗaya dafe da kansa. Zara kuwa kan kafet ta zube. Samir kuwa yana cikin wanka ya ji Hajiya babba ta sake miƙewa. Ba shiri ya haƙura da wankan tsarkin ya sake fitowa. Ya hango ta kwance saman kafet ya nufo ta. Yana ƙarasowa inda take ba tare da ɓata lokaci ba ya ci gaba da haƙarta. Zara na cikin tunani ta ji an tura mata Hajiya babba cikin gidan daɗinta, wani irin ƙara ta saki haɗe da matsa ƙafafuwanta. "Dan Allah na roƙe ka ka bar ni haka," ta yi magana cikin kuka. Ganin ba ganewa yake ba ne ya sa ta yi magana cikin ɗaga murya. "Wai kai Samir baka da tausayi ne? Yaushe ka koma haka?" Banza ya da ita. A taƙaice dai sai da ya awa 1 kafin ya sake samun wani ya miƙe ya sake komawa toilet. Wanka ya fito har lokacin tana nan kwance, bai bi ta kanta ba. Shi kansa ma wani irin sara masa yake. Jallabiya ya ɗauka ya zura ya shimfiɗa sallaya ta da sallah. Dan lokacin ƙarfe 10 ta wuce kuma tun 6 saura suka fara. Ganin ya tada sallah bai zo ya taimaka mata ba ne yasa ta fara yunƙurin tashi. Ganin ta kasa ne yasa ta fara rarrafe. Da rarrafe ta samu ta je toilet, da ƙyar ta samu ta haɗa wa kanta ruwan zafi ta shiga ruwan. Sanda ta shiga ruwan zafin wani irin ƙara ta saki haɗe da fashewa da kuka, cikin kukan take cewa, "Wayyo ni Zara, garin neman mafita na jawa kaina." Ta daɗe cikin ruwan kafin ta tashi ta canza wani, sai da ta canza kusan ruwa uku kafin ta yi wanka ta fito. Wannan karan ba da rarrafe ta fito ba, da ƙafarta, sai dai da ta tashi fitowa ta dafa bango. Tarar da shi ta yi har lokacin yana sallah, da alaman ya idar da magariba yana yin isha'i ne. Ita ma bayan ta saka riga inda sallayarta da hijabinta suke ta ƙarasa ta ɗauko ta shimfiɗa ta saka hijabinta ta tada sallah. Kafin ta gama nata sallolin har ya gama nashi sallah. Sallaya ya naɗe kannan ya cire jallabiya ya saka kayan bacci ya zo ya zauna gefen gado yana kallon ta. Lokaci ɗaya tausayinta ya mamaye zuciyarsa.
Shi bai ma sanya aka yi aikata mata haka ba, kuma bai sanya aka yi ya tsinci kansa cikin wannan muguwar sha'awar ba. Yana nan zaune har ta gama sallah ta miƙe ta naɗe sallayar ta ajiye ba tare da ta juyo ta kalli inda yake ba. Ta juya ta yi ƙofar fita. Zara, ina za ki je kuma? Bedroom ɗina, ta bashi amsa a taƙaice. Yaushe muka fara raba ɗaki? Please da ki kwanta a nan. Ba damuwa, kar mu fara haka yau. Cikin ɓacin rai ta juya ta kalle shi kannan ta ce, kenan na dawo na kwanta ka ƙarasa ni ko? To wallahi baka isa ba. Bedroom ɗina zan tafi. Tana kaiwa nan ta buɗe ƙofa ta fita ta bar bedroom ɗin, tana ji yana cewa, Zara, na gaya miki ki dawo ki kwanta a nan, dan wallahi in baki dawo kin kwanta a nan can ɗin zaki ci gaba da kwana daga yau. Bata damu ba, a haka ta bar bedroom ɗin ba tare da ta damu da maganar da yi ba. Shi ko wannan abin da Zara ta yi masa ba ƙaramin ɓata masa rai ta yi ba. Cikin ɓacin rai ya miƙe ya ƙarasa bakin ƙofar ya kulle da key, ya dawo cikin bedroom ɗin ya ƙara gudun AC, ya rage fitilun ɗakin, ya gyara gaban gadon, ya hau ya yi addu'ar bacci ya kwanta. Ya daɗe a kwance amma tunani ya hana sa bacci.
Sai wajen 12 na dare sannan ya samu baccin. A falo kuwa Jas ne ya zo kwashe kaya. Ya ga ba su shanye lemu ba, ya tsiyaya a cikin cup ya shanye, kannan ya tattara kaya kai kicin ya koma bedroom ɗinsa. Abin mamaki, ai bai daɗe da koma bedroom ɗinsa ba Hajiya babbarsa ta miƙe sosai. Jijiyoyinta suka fito har wani jaje-jaje ke kasancewa shi ɗin fari ne. Ba shiri ya ɗau waya danna wa wata budurwarsa ya ce su haɗu a hotel ɗin da suka saba haɗuwa. Ta amsa da to, kannan ya katse kiran. Kiran ɗaya budurwarsa ya yi ya ce mata ita ma ta same shi a hotel ɗin da ya faɗa ma waccan budurwar. Kannan ya katse kiran. Dan yau yanda yake jin wannan sha'awar, mace ɗaya ba isarsa za ta yi ba. In ko ya ce zai yi abu da mace ɗaya, komai zai iya faruwa. Wannan dalilin ya sa ya ce dukansu su je. Yau ko tsayawa yin wani shiri bai ba, ya ɗauki key ɗin mota da waya ya bar ɗakin. Yana fita ya ce mai gadi ya buɗe mai gate. Sane ya aike sa, ya amsa da to. Kannan ya wage masa gate ya ja mota ya bar gidan ya nufi hotel. Kasancewa ya fi su kusa da hotel ɗin ya sa ya riga su ƙarasawa.